Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Gidan Mijina, na marubuciya Momin Siyama, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Farhat cikin kuka ta ce, "Wallahi ƙarya kike min." Khalil ya ce, "Wato sata kike min ko? To wallahi ki je gidanku, na sake ki saki ɗaya." Farhat ta ce, "Khalil, ka tsaya ka yi bincike kafin ka yanke hukunci. Don Allah." Inna duk abin da ake yi a kan idanunta, cikin fushi ta ce, "Tun da yanzun kam ya sake ki, ai sai ki je ki shirya mu tafi ko?" Cikin mamaki Farhat ta kalli Inna ta ce, "Yaushe kika zo?" Inna ta ce, "Babu lokacin wannan tambayar, mu je ki haɗa kayanki mu tafi." Farhat tana kuka suka fito, don duk abin da Khalil yake mata ita tana son kayanta a haka. Allah sarki, soyayyar gaskiya kenan, to Allah ya sa mu dace. Dr. Khalil tun da ya furta wa Farhat kalmar saki ya ji kansa sai sara masa yake yi, ya rasa mai yake masa daɗi. Da zance je kunnen Daddy ya masa faɗa sosai, amma Khalil ko a jikinsa, Ammi bata so hakan ba. Nan ta taka ƙafa ta je gidan su Farhat domin ba ta haƙuri. Farhat ta yi mamaki sosai. Ammi ta ce, "Farhat, ki yi haƙuri. Wallahi ni na jawo komai, amma don Allah ki yafe min, sannan ki ci gaba da addu'a. Insha Allahu mijinki zai dawo gare ki." Sun yi mamaki sosai da jin har da ita aka je gun boka. Amma suka fawwala wa Allah al'amuransu. Farhat ta ce, "Babu komai Ammi, Allah ya yafe mana gaba ɗayanmu." Kausar ta riƙe hannun Zara sosai, ita dai a su tafi tare. Ammi ta so tafiya da Farhat, Inna ta ce ai wannan zancen saki ne ba yaji ta yi ba. Sai kuma Zara ta ce za ta tafi da Kausar su yi kwana 2. Farhat ba don ta so ba ta haɗa mata kaya suka tafi tare da kuɗi mai yawa da Ammi ta ba su. Kwanci tashi asarar mai rai, yau shekara guda kenan da sakin Farhat, amma kullum Khalil da tunaninta yake kwana yake tashi. Dan Suhaima tana ganin abin kamar wasa, amma abin yana so ya wuce gona da iri. Ammi tare da Farhat da ma wasu masoyan Khalil kullum cikin masa addu'a suke. Yau ne Daddy da ya gaji da ganin Khalil cikin wannan yanayi kamar wani mahaukaci, ya yanke shawarar kiran Malam Aminu Ibrahim Daurawa domin a yi ta ta ƙare. Bayan Malam ya zo ne ya masa rubutu a ruwa ya ba shi ya sha. Ai ko yana sha sai ya fara amai baƙi ƙirin da shi. Sai da ya gama amai kamar zai amayar da hanjin cikinsa, sannan ya kwanta a wajen. Nan malam ya shaida musu asiri ne mai ƙarfin gaske aka masa. Daddy ya ce, "Ko za a iya faɗa mana wanda ya wannan aika-aikar?" Malam ya ce, "Babu zancen tone-tone kawai, a ƙara kiyayewa kawai." Ammi cikin tsuru-tsuru ta ce, "Haka ma ya fi malam, mun gode." Sannan ya ba su rubutu ya miƙe zai fita kenan. Sai ga Anty Jamila. Kamar daga sama ta fara cewa, "Mu ne muka yi wa Khalil asiri saboda ya rabu da matarsa da kuma danginsa. Mu muka saka wa Farhat warin jaɓa da bunsuru." Haka ta yi ta fallashe-fallashe, Khalil kawai ya miƙe zai shaƙo ta. Daddy ya riƙe sa. Dan ba a ma san ya farka ba. Ta tashi fu ta yi waje abinta, tana fita ko wani mai mota ya kaɗe ta, ji kake ƙu. Mai mota ya yi hanzarin fitowa ya shiga gidan yana ta Mai motar ya yi hanzarin fitowa ya shiga gidan da ya ga ta fito, ko sallama bai samu damar yi ba. A lokacin malam ya fito kenan suka ci karo. Saurayin ya durƙusa tare da cewa, "Malam, wata mata da ta fito daga gidan nan ne na bige ta da mota, yanzun haka tana waje, shi ne na ce ko zan samu wanda za mu tafi asibiti da shi." Malam ya ce, "Subhanallahi." Ya ƙwalla wa Daddy kira da yake ƙoƙarin komawa bayan ya rako shi. Daddy ya jiyo, malam ya zayyane masa duk abin da ya faru. Daddy ya ce, "Mu je ko?" Suka tafi asibiti da ita, aka fara ba ta taimakon gaggawa. Amma kafin a gama mata aiki, rai ya yi halinsa. Sai dai mu ce Anty Jamila Allah ya ji ƙanki, duk da ba hali mai kyau gare ki ba, amma Allah Gafurur Rahim ne. Daddy suka maida ta gida domin a yi mata sallah. Ammi ta ji mutuwar ƙanwar tata sosai duk da abin da suka mata. Suhaima kuwa tana can gida, wasu ƙuraje masu abin tsoro ne suka fito mata a jikinta. Gaba ɗaya ga wani wari da take yi, ita kanta warin yana damunta. Khalil ne ya shigo gidan ya ji wani wari ya daki hancinsa.
Ɗakin Farhat ya fara shiga amma ya ga wayan. Sannan ya shiga ɗakin Suhaima da wata sanda. Yana shiga sai ya ji warin amma ya yi kanta. Buga mata kai kawai yake yi tun tana ihu har ta daina ihu. Khalil bai bar dukanta ba sai da ya ga ta daina motsi. Sannan ya fice daga gidan gaba ɗaya, gidan Abdul ya yi. Abdul ya yi matuƙar mamakin ganin Khalil a haka duk da ya san rabon shi da shi ya jima. Bayan sun gaisa da Abdul yake tambayarsa ko Farhat ta zo gidan. Abdul ya yi godiya da Allah don ya san hankalin abokin nasa ya dawo. Nan Abdul ya zayyane wa Khalil komai, don yanzu rabuwarsu da Farhat shekara 1 da wata 5 kenan. Khalil kawai ya fara kuka kamar ƙaramin yaro. Abdul ya tausaya masa sosai. Khalil ya ce amma Suhaima ta cuce ni, Allah ya isa tsakanina da ke. Abdul, da wane idanu zan kalli Farhat, da wane idanu zan kalli iyayen Farhat? Kai tur da wannan rayuwar. Ya daki iska tare da huci mai zafi. Abdul ya ce ka yi haƙuri, komai mai wucewa ne, insha Allahu za su yarda da uzurinka tunda sun san ba laifinka ba ne. Khalil ya ce ka tashi ka raka ni please. Abdul ya ce ba yanzun ba, ka bari zuwa gobe ka gama dawowa daga hayyacinka sai mu je mu. Khalil ya ce ba zan iya ba Abdul, na yi missing Kausar da maminta gaskiya ba zan iya bari ba. Nana ta ce ai Kausar tana gidan Ammi yau kusan wata guda kenan. Ai kamar an tsikare shi ya miƙe yana cewa bari na je na ganta, ai ban sani ba. Ya tafi yana murmushi abin tausayi. Ammi ce da Zara tare da Nusaiba suka nufi gidan Khalil don Ammi ta ga ya fita a fusace. Kuma ta san gidansa zai yi. Kuma in ya je ba za a haifi ɗa mai ido ba. Ai ko suna shiga suka ga gidan a hargitse. Ba su tsaya ba suka yi ɗakin Suhaima, suna shiga wani wari ya daki hancinsu. Suka hango Suhaima a can ƙuryar ɗaki da alama ko motsi ba ta yi. Da sauri suka isa gunta duk da warin ƙaruwa yake, suna ɗaga ta suka ga jikinta abun tsoro ga kuma alamun duka. Ammi ta san babu makawa abin da boka ya ce musu zai fito a jikinta in asirin ya karye shi ne ya faru. Shatin duka kuwa ta san Khalil ne. Nan suka kama ta sai asibiti. Likitoci sun yi iya yinsu amma sun kasa gano wane irin ciwo ne wannan. Ga warin da ba su Gwajin da ba su yi mata ba, sun dai ba ta maganin zazzaɓi don sun ji jikinta da zafi rau. Sannan suka mata allurai suka ba su sallama don su ma warin ya dame su. Haka Ammi suka wuce gidan Anty Jamila suka ajiye Suhaima. Nan suka wuce gidan Anty Jamila suka ajiye Suhaima. Ba ta mm ba ta mm sai idanu kawai. Babu kowa a gidan sai 'yan aiki kawai. Nan Ammi ta ce suna kula da ita za ta na ba su albashi. Sannan ta sanar da su mutuwar Jamila suka mata ta'aziyya. Khalil babu abin da bai saya ba na fannin sweet da kayan wasa. Yana shiga ya ganta a falo tana kallon cartoon, don Kausar mayyar cartoon ce. Yana shiga ta tashi da gudu ta faɗa jikinsa tana oyoyo Abba. Cikin gwanintarta na koyon magana, ya ja ta a jikinsa yana yauwa 'yar Abba. Kallo kike? Ta ce i. Sannan ya ta sumbatar ta a kumatu, ya baje mata chocolate da kayan wasa. Tana sha tana wasa, shi ko ya zuba mata idanu kamar ya sace ta. Kamannin Farhat kawai yake gani a jikin Kausar, tabbas ya yi kewar Farhat sosai, kuma ya cutar da ita da yawa. Lallai samun irin Farhat a duniya sai an tona don mace ce mai haƙuri da juriya, ga hankali da sanin ya kamata. Washegari da yamma Khalil ne da Abdul suka ɗauki hanyar zuwa gidan su Farhat. Khalil dai Allah Allah yake ya isa domin ya yi kewarta da yawa. In har ya tuna wai shi ya sake ta sai ya ji wani baƙin ciki da ɓacin rai. Suna isa suka samu Baba a ƙofar gida suka durƙusa har ƙasa suka gaishe shi. Baba ya yi mamakin ganin Khalil amma kuma ba abin mamaki ba ne da ƙudurin Ubangiji. Ya hamdala tare da cewa sannunku da zuwa Malam Khalil. Khalil cikin jin kunya ya ce Baba a min afuwa, yanzu a karo na biyu na sake dawowa domin neman auren Farhat. Malam Ali ya ce babu komai Khalil, in dai Farhat ta amince me zai hana na aura maka. Khalil ya ji daɗin karamcin da Malam ya masa. Bakinsa a haɗe suka ce mun gode Malam. Ya miƙe ya shiga ciki. Yana shiga ya ce wa Farhat ki je wajen baban Kausar ya zo. Malam ya ga tashin hankali sosai kan fuskar Farhat. Malam ya ce ba zan miki dole ba. In har ba kya son shi ki je ki sanar da shi. In kuma kina so ki koma sai dai mu ce Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Farhat ta miƙe jiki a sanyaye sannan ta saka himar ta yi waje. Tunda ta fito Khalil ya zuba mata idanu, ta yi kyau kamar ya ɗauke ta ya gudu. Da sallamarta ta iso ta gaida su Abdul. Ya amsa tare da zolayarta da cewa kin fa guje mu wallahi. A ce aminiyarki guda amma ba kya zuwa gidanta.
Gaskiya mun yi fushi. Cikin dariyar yaƙe ta ce, a min afuwa, insha Allahu za ku gani. Abdul ya ce, muna zuba idanu. Khalil ne ya ce, Farhat, cikin wani kasalalliyar murya. Ta dago idanunta karaf suka haɗa ido sai da ta ji wani yar. Ta yi hanzarin saukarwa tare da cewa, ina wuni? Ya ce, lafiya ƙalau Farhat. Sannan ya shiga ba ta haƙuri har da durƙusawa yana, Farhat, don Allah ki yafe min. Wallahi ba a cikin hayyacina nake ba, ki yi haƙuri mu sake zama na biyu da ke. Farhat ganin hakan kuka ya ci ƙarfinta, kawai ta fashe da wani kuka mai ciwo. Wanda ni kaina sai da ta bani tausayi, na ce ka ga masoya, shi ma kukan yake kamar ƙaramin yaro. Kawai ta shige gida da gudu tana kuka sosai. Haka Abdul da ƙyar ya tura Khalil a mota suka bar layin, kuka yake sosai kai ka ce ƙaramin yaro ne da aka hana shi shan nono. Farhat kuka take kamar ranta zai fita, nan ta fara tuna soyayyar da suka zuba shekaru 2 da suka shige. Abin abin tausayi. Inna ce take ba ta haƙuri a kan in har dawowarsa alkhairi ne Allah ya tabbatar. Farhat ta ce amin. Ta miƙe ta yi alwala ta yi sallah godiya ga Allah da ya dawo mata da farin cikinta. Haka Abdul yana ba wa Khalil haƙuri a kan ai za su samu nasara. Ai har yanzu tana son ka, ka kwantar da hankalinka. Khalil ya ce haba Abdul, watan mu 5 kacal da Farhat na zaman ma'aurata, gaskiya Farhat 'yar aljanna ce. Sai da Khalil ya zama kamar zautacce sannan suka samu kan Farhat ta amince. Aka tsaida ɗaurin aure nan da sati 2 masu zuwa. Soyayya suka fara kamar za su cinye juna, abin sai wanda ya gani. Nana matar Abdul ta haihu, sun samu ɗa namiji mai suna Abdul. Mai suna Abdul Hakim, ana ce masa Hakim. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau aka ɗaura auren Khalil da amaryarsa Farhat. Allah ya sanya alkhairi. Yaya Ali yanzu kasuwancinsa ya buɗe sosai, don yanzu ya fara saida mota ta kansa. Har ya sayi fili yana gina wa iyayensa gida. Shi ma a yanzu soyayya suke sosai da Zara ƙanwar Khalil. Nusaiba kuwa har yanzu ba a samu mashinshini ba. Yaya Aliyu yana gama katafaren gidansa har su Inna da Malam sun koma. Abin sai godiyar Allah. Yau aka ɗaura auren Zara tare da Aliyu Haidar, an sha biki sosai. Sai dai mu ce Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Suhaima na gani jikinta sai zagwanyewa yake yadda ka san tsohuwa mai shekara 100. Sai wani nishi take. Mai aikinta ta rage ita ɗaya, duk sauran sun gudu. Ita ta ɗauki waya ta kira Ammi ta shaida mata halin da ake ciki. Ammi ta yi hanzarin zuwa ta kai ta asibiti. A nan ne fa Suhaima ta samu damar yin magana tana cewa a kira mata Farhat da Khalil ta nemi yafiyarsu kafin ta mutu. Cikin maganarta da ba a fahimta sosai, Ammi ta tausaya wa Suhaima sosai. A take ta ƙara karaya da lamarin Ubangiji, babu abin da ba za ka gani ba. Nan take ta kira Khalil, a lokacin Farhat tana kwance a jikinsa suna zuba love. Can Farhat ta ji ya ce ga mu nan zuwa. Khalil ya dubi Farhat ya ce baby na, ɗauko mayafinki mu je asibiti. Ta ce to. Ta ce to mai nurul ƙalbi. Suna isa asibitin Ammi ta nuna musu ɗakin da Suhaima take kwance. Suna shiga suka ganta. Farhat har da kukanta saboda ta tausaya mata sosai. Suhaima ta buɗe baki da kyar ta ce Farhat, don Allah ki yafe min abin da na miki. Farhat cikin kuka ta ce na yafe miki Suhaima, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Suhaima tana kuka ta ce na gode Farhat, Allah ya biya ki da gidan aljanna. Sannan ta kalli Khalil ta ce yaya, don girman Allah ka yafe min abin da na maka. Ya ce Suhaima, ba zan taɓa yafe miki ba kan cutar da baiwar Allah kuma kika cutar da ni. Allah ya isa tsakanina da ke kuma na sake ki saki uku. Ammi tana kuka ta shigo ta ce ka yi haƙuri Khalil, ka yafe mata. Ba ma ita kaɗai ba har da ni ma. Ya ce kin ci darajar Ammi, na yafe miki. Ya ja hannun Farhat suka yi waje abinsu. A take a wajen Suhaima ta cika. To Suhaima, kin ga rayuwa, sai dai mu ce Allah ya shirya masu hali irin naki. Bayan shekara 3. Farhat na gani da ƙaton ciki, Khalil yana danna mata ƙafarta cikin shagwaɓa ta ce yayana, ina son na je gidan Nana wallahi. Ya galla mata harara ya ce da wannan ƙaton tumbin naki wallahi baki isa ba. Duk suka sa dariya gaba ɗaya, ta ce dama na san ba bari na za ka yi ba. Suna hira Farhat ta fara yatsuna fuska. Khalil ya ce lafiya madam? Ta ce wallahi marata ke mun ciwo. To abu kamar wasa amma ina, naƙuda ta tashi mararan. Ai ko Khalil ya ce ni zan karɓi haihuwar nan. Ya haɗa kayan aikinsa. Tana nishi tana yayana yayana, shi ko gogon sai fafutuka yake mata.
Ana haka sai ga kan ɗan ya fito ya yanke cibi kenan, sai ga wata ma ya ce, "Masha Allah, baby na, twins kika haifo." Sai da ya gama komai ya gyara yaran ya gyara uwarsu, sannan ya kira Ammi suka taho. Nan da nan gida ya cika tam. Ranar suna yara suka ci sunan Mahir da Mahira. Sai dai mu ce Allah ya raya mana zuri'a baki ɗaya. Alhamdulillah, alhamdulillah. A nan na kawo wannan labari mai suna Gidan Mijina. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, kurakuran da suke ciki kuma Allah ka yafe mana. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin domin kawo muku daɗaɗɗen labaru.